A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a wannan channel taku mai albarka, wato Gajimare Gidan Asararai. Gidan Asararai wanda kullum muke bada wato laƙunƙuna domin taimakon 'yan uwa musulmai a duk inda suke a faɗin duniya baki ɗaya. Da haka muna fatan addu'ar kirki daga bakin mutanen kirki, kamar yadda kullum ta Allah muke yi wa 'yan uwa musulmai addu'a. To muna fatan alkhairi ga kowa da kowa. A yau dan uwa mun kawo muku shahararren sirrin wato dafa'i. Sharrin wato sirrin tsari daga dukkanin wani abin sharri. Dan uwa, in kai baƙo ne, sai ka daure ka yi mana subscribing cikin wannan channel tamu, wato Gajimare TV. Sannan ka yi mana liking ga bidiyoyinmu, sannan ka yi share ga 'yan uwa musulmai domin su ma su amfana da irin waɗannan katafaren sirrika, domin wato mu gudu tare mu kuma tsira tare. Tsari wani abu ne muhimmi wanda ake da buƙata kowane musulmi ya ringa yi. Tsari ba wai sai gwamnati ko wasu sun ce ka tsare kanka ba. Musulunci ya nema ka ringa neman tsari na Ubangiji daga sharrin shaiɗani, sharrin shaiɗani mutum da aljani, da sharrin shaiɗani wanda ka sani da wanda baka sani ba, da kuma sharrin ƙarafana. To duk sharrin abin sharri wanda baka sani ba, to ana yana da kyau kullum ta Allah ka mai da hankali kana neman tsari. Don Ubangiji shi ya ce, "Ista'izuni a azinkum," ku nemi tsari na, ni kuma zan tsiratar da ku. Da haka alhamdulillah, wanda yake da buƙatar wannan sirri na neman tsari daga sharrin azzalumai da 'yan fashi da kuma ɓarayi da masu ƙwace, to sai ya biyo mu sannu a hankali tun daga farkon wannan bidiyo har zuwa ƙarshe domin rabauta da wannan katafaren sirrin baki ɗaya. Da haka ana rubuta wannan hatimi da kake gani ƙafa bakwai. In aka rubuta ƙafa bakwai sai a wanke. In aka wanke in aka wanke a allo, aka wanke rubutun, sai a ajiye shi wuri ɗaya. Sai a je a samo wato dafa'u shayaɗin a zuba a ciki, a cikin rubutun. In aka zuba sai a sha, sai a shafa jiki da ragowar wanda aka rage kenan. Sannan sai a yi wuridin wannan aya ita kuma ƙafa 1111. Yau kullum bayan an sha rubutun sai a yi wuridin wannan aya 1111. Yauwa, shi wannan dafa'u shayaɗi ne, ana iya samun sa a ko'ina, sannan kuma za a iya samun sa a wannan channel taku, wato Gajimare TV kenan. Ana karanta ita wannan aya ga ta nan kamar haka: Bismillahir Rahmanir Rahim. Faftaha baini wa bainahum fatahan wa najjini wa man ma'iya minal mu'minin. Faftaha baini wa bainahum fatahan wa najjini wa man ma'iya minal mu'minina. Faftaha baini wa bainahum fatahan wa najjini wa man ma'iya minal mu'minin. Haka mutum zai karanta ta bayan ya rubuta wannan hatimi ƙafa bakwai ya sha. Wannan shi zai yi tsawon kwana 7 in Allah da duk wanda yi wannan, to zai yi wa Allah subhanahu wataala godiya, kuma sannan duk gurin tsari, duk gurin abin tsoro, Ubangiji Allah zai amintar da shi, zai tsare shi daga dukkanin wani abin tsoro. Allah Ubangiji zai amintar da bayan Allah subhanahu wataala shi yake amintar da bayansa a kowane lokaci. Da haka duk wanda ya riƙe wannan, insha Allah zai yi wa Allah godiya kuma zai yi mana addu'a duk inda yake. Muna fatan alkhairi ga kowa da kowa, ga musulman duniya baki ɗaya. Wanda suke buƙatar magungunan haɗaɗɗu na hayaƙi da na ruwa, na abin da ya shafi iska da kuma abin da ya shafi buɗewar harkokin kasuwa, sai ya laluba mu ta 08105878236 insha Allah domin samun ƙarin bayani. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.